Gasar ba wayanda suka ci gasar ba, su ne zan bawa tawa. Gashi nan ₦2 miliyan cash, da alƙalai da masu shiryawar, ni su na bawa tawa. Saƙona na ƙarshe kuma, makarantar mu Al-Istiqama University, muna nan da tsare-tsaren mu akan Alƙur'ani da tsare-tsaren mu da yawa daga Plateau da sauran wurare, duk da ɗalibai wanda suna nan. Kwanan nan muka yi a musabika a makarantar wanda ɗalibai da yawa suka shiga. Allah ya sa wasu suka rabauta da motoci da babura da kuɗaɗe, har da alƙalan gaba ɗaya. Muna wani shiri na yin wata scholarship, wanda ita wannan scholarship mutum 100 za mu ɗauka. Mutum 100 ɗin nan sai wanda ya haddace Alƙur'ani. Wanda suka haddace Alƙur'ani za su zo su yi shekara 4 su karɓi digiri da ƙwaƙƙwaran Turanci da ƙwaƙƙwaran Larabci da karatu mai zurfi. Mun nemo mutane waɗanda za su zo su taimaka musu, duk wata a ringa ba su mafi kankanta ₦30,000 30,000. So muke yi waɗannan mutum 100, duk lokacin da suka gama suka dawo cikin society, za su iya zamewa limamai, za su iya zamewa lecturers, za su iya zamewa alƙalan musabika, za su iya zamewa kowanne irin al'amari a cikin al'umma, domin mu fara aikawa da saƙo. Kuma wanda in mun yi, in Allah ya yarda, za mu yi magana da shugabanci. Kuma duk da haka dai, Higher Islamic ɗaya daga cikin ayyukan da malaman namu suka asasa ta kawo yanzu a student ɗinsu a wannan makaranta tamu, a admission ɗinnan da aka yi, daga duk inda ake a nemo mana yara guda 10, za mu ba su scholarship su yi karatun su kyauta, su 10 nan wanda suka je Higher Islamic tamu da take da cibiya a Jos, a insha Allahu har su gama a duk fannonin da muke yi, in Allah ya so ya yarda. A nan nake cewa Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, Allah ya taimake mu, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya kaɗa fitintunu da suke yawo a tsakanin mu, Allah ya sa mu fahimci gaskiya. Damuwa da take Najeriya, Allah ya warware ta. Abubuwa da suke kaiwa da kawowa tsakanin mabiya da shugabanni, Allah ya haɗa zukatanmu akan alkhairi, mu samu nasara, kowa ya ce madalla. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Nagode, assalamu alaikum.